الله خيرا. قال رحمه الله: عوامل التربية الإسلامية.
لكم ساعة ونصف.
العامل الأول: التحنيك للمولود بعد الولادة.
طيب. الآن كم بقي؟
فعن أبي موسى رضي الله عنه قال: ولد لي غلام فأتيت به إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسماه إبراهيم.
ساعة و20 دقيقة.
Waɗannan wurare ne masu muhimmanci. Sunan za a fara shiga cikin ilimummuka na fiƙihu da kuma na shari'a. Wancan duka abubuwa ne da suke da alaƙa da zahirin tarbiyya, amma babu hukunce-hukunce. Wannan waɗansu hukunce-hukunce ne da ake so ki fara gina al'umma da tarbiyyar 'ya'yanki daga kansu. Don Allah ku yi ƙoƙari ku gane su da ku da ubannin 'ya'ya, ta da ke idan kin sani za ki ɗora uban ya aikata. Za mu zo mu ji a can gaba hadisi na Abu Talha da shi da matarsa Ummu Sulaim, yadda ita ta jagorance shi akan ayi wa ɗanta tarbiyya mai kyau, kuma abun ya zo ya ci amfani. Don haka idan ke baki fahimci waɗannan abubuwan ba, ba za ki taimaki uban akan ayi ba. Sannan idan shi kaɗai yake da manufar, ke baki da ita, ba zai yi amfani ba. Dole sai an samu duka biyu, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, an taradin minhuma wa tashawur. Sai an samu dukan ku biyu kun yarda kuma kuna yin shawara akai kafin ya tabbata. Ku kula da waɗannan abubuwa, suna taimakawa wajen cin nasarar tarbiyyar yaro a nan gaba. Akwai uwar da zaki ga tana son ta yi tarbiyyar yaro, amma an sake layin tun daga farko. To idan aka zo daga baya sai a samu matsala, sai mutum ya riƙa cewa, wato ta yaya aka yi wannan ya faru? Qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum. Na'am.
قال: العامل الأول التحنيك.
To abu na farko shine Idan an haifi yaro, ana haifuwar yaro, to ya kamata a yi wa yaro sunnatu tahnik.
التحنيك للمولود.
Sunnatu tahnik shine a samu dabino, sai a tattauna, sai a lakaci wannan zaƙin dabinon, sai a sa a bakin yaro. Wannan ana yin shi ne tun a farko farkon haihuwa, ba wai sai an bar yaro ya kwana 3, ya kwana nawa, a'a, a ranar da aka haife shi ake so a yi masa wannan. Ana so ne wannan zaƙin dabinon yana da amfani, an faɗi bismillahi lokacin tauna shi, an faɗi bismillahi lokacin lakata da sa wa yaro a baki, sai zama albarkar sunan Allah da aka karanta ta shiga cikin yawun yaron kuma ya haɗiye. Sannan wannan zaƙin dabinon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira bishiyan dabino da cewa ita ce itaciya mai kama da mumini. Ana so yaro ya tashi irin yadda bishiyar dabino take tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wata bishiya da take kama da yadda mumini yake. Ita ce ƙasanta ba za ka ga rassanta, ba za ka ga saiwanta suna fitowa fili suna da wani ƙarfi ba, amma ta kama, tana da tsayi a can sama, ba ta da manya-manyan rassa, ba ta da ganyen da suke faɗuwa, amma kuma duk da tsayinta kuma ba ta faɗuwa, ita iska zai ta kaɗa ta tana tsaye. Sai ce to haka mumini yake. To ana so yaron ke tashi da ƙarfi kamar yadda dabino yake, kuma ya yi amfani da albarka kamar yadda dabino yake, kuma ya zama yana ba mutane amfani ta duniya da lahira. Dabino shine kaɗai abincin da shi abinci ne kuma shi fakiha ne, shi kayan marmari ne, ta yadda in ka ci abinci zaka iya ɗorawa, in kuma ka rasa abinci zaka iya cin shi, shi ma abinci ne. Duk sauran abinci na fawaki sai dai ya zama fakiha shi kaɗai ko kuma ya zama abinci ne shi kaɗai, amma shi dabino shine yake riƙe da wannan duka. Don haka ana so ɗanka ya zama ya tashi da wato tsammanin irin yadda bishiyar dabino ta fi albarka a tsakanin sauran bishiyoyi, to kai ma ɗanka ya fi albarka a tsakanin sauran 'ya'ya. Ina fata kuna fahimtar hikimar da ta sa ake so a sa wa yaro dabino. Wannan shine sunnatu tahnik. Malam ya fara daga kan nan ne bayan an haifi yaro. Akwai awamilu tarbiya waɗanda suke kafin a haifi yaro. Ku sani da cewa ɗaya daga cikin awamil mafi muhimmanci da tasiri akan haifuwar yaronki shine addu'a. Shi malam bai yi magana akai ba a nan, amma ina muku tambihi a da shi saboda shi ne ya kamata ya zama na farko. Ita addu'a ki fara yi tun kafin ki auri uban ɗan. Ki yi addu'a akan Allah ya baki miji nagari kuma uban ‘ya'ya nagari. Duk abin da muke faɗan nan ba za ki iya shi ba idan uban yaran ba nagari ba ne. Idan uban ‘ya'yanki ba nagari ba ne, to kawai ke kan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So da kina iya ginawa, uban kuma yana rusawa. Don yaro idan namiji ne ya fi so ya yi koyi da ubansa sama da ya koyi da ke.
Idan mace ce, ta fi so ta yi koyi da ke sama da yadda za ta yi koyi da uban. Sudul umma. To ki yi addu'a akan Allah ya baki miji wanda zai zama uban ƴaƴanki na gari. Idan kika riga kika haihu, to addu'a ki za ta sa a idan kika riga kika yi auren, to ki mai da hankali da addu'a. Idan mijinki na gari ne, sai Allah ya baki ɗan da ya fi mijinki. Saboda kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ne yake cewa, idan ya zama itaciya ce mai kyau, to za ta bada abu mai kyau ne. Kuma wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Kuma bishiya ma mai kyau, ka shajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Don haka idan mijinki nagari ne, sai ki yi addu'a akan ɗanki ya zama nagari, ya mafi uban shi. Idan mijinki ba nagari ba ne, yanzu ba maganar rabuwa da mijin ba ne, maganar yaya za a yi ɗan kar ya gaji uban ne. To shi ma addu'a tana iya sa Allah ya taimake ki, sai ya zama ɗan ya zama nagari. Ana iya samun mutum nagari, ubansa kuma ba nagari ba ai. Kaɗan ne. Addu'a tana iya sa a samu irin wannan. Idan Allah ya taimake ki, addu'arki sai ta sa ɗanki ya zama daban. Ummu Sulaim da ta haifi ɗanta Anas ibnu Malik, ai gashi yayi nagarta a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Ai ta rabu da mijinta akan addinin musulunci ne. Ta rabu da mijinta Malik ibnu Anas. Sannan kuma wasu matan kuma nagari zaga sun haifi ɗa ba nagari ba saboda tasirin uban, idan ba su roƙi Allah ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni zan amsa muku. Don haka addu'a tana da matuƙar tasiri. Ku dubi Nana wato Hamna, mahaifiyar Nana Maryamu alaihi salam, matar wato Imran alaihi salam. Allah ce zuriyarsu tana cikin zuriyar da tafi kowace albarka. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Amma ita wato zuriyar gidan Imran, ɗaya daga cikin abin da ya jawo albarkar shine addu'ar ita matar Imran din. Idh qalat imra'atu Imran rabbi, tun daga farkon kisar ta akan addu'a, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Tun tana cikin ciki take addu'a. Tun tana cikin ciki take cewa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha, sai Allah ya karɓa mata. A cikin nan ba mu ji labarin uban me yayi ba. Addu'ar uwar yasa Allah madaukakin sarki ya albarkaci na Maryamu har ta zama wa ummuhu siddiqa, har ta zama wato ita ma ta zama siddiqa, kuma ɗanta kuma annabin Allah. Duk wannan daga albarkar addu'ar uwa ne. Kar ku yi wasa da addu'a. Ki yi addu'a kafin ki yi aure, ki yi addu'a bayan aure kafin ki ɗauki ciki. Idan kin ɗauki ciki, ki yi addu'a. Idan kin zo haihuwa, ki yi addu'a. Idan kin haifi yaron, shine sai a zo a masa addu'a ta hanyar tahniki. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya samu dace. Na'am.